Wallahi lokacin da zaka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ka riga ka huta, sai kuɗinka su huta, sannan imanin ka ya kyautata. Yanzu abin da za ka kashewa malamin boka da za ka kashewa malamin duba, shi kaɗai ka kashe masa 100,000, shi kaɗai ka kashe masa 200,000. Wani ka zo ka gina masa katon gida, wani ka sai masa mota, kai masa hidima. Ga talakawa bayan Allah ba su da yau, ba su da na gobe. Sannan ga almajirai nan a tsangaya, ba su da wurin kwana, ba su da banɗakin kewayawa. Malamin da yake da gardawa mutum 50, da almajirai da kolawa da yan tsaka-tsakiya mutum 50 ko 100, ba ya da gwamnatin da take biyan shi ko albashi ko allowance, ba ya da mai kuɗin da ke bashi zakka. Da ba haka sai suke bara. Shi ne muke ta gani a talabijin, wani ta tattauna almajirai issues, almajirai issues, yan jarida a yi ta dogon turanci, an ƙyale inda maganin abin yake, ana ta dogon turanci. Ina fata an fahimta. A almajirai issue, dan Allah da mutum ya je ya yi kaza. Yanzu mutanen mu da za su tafi umara nawa ne? Ya raba kuɗin mana, rabin ya zo ya kai wa makarantun allo din. Idan ka zo kawai abin da zaka cewa malami, buhu nawa ne zai sai da kai, kai da iyalinka a wata, a wata 2, a wata 3? Kar ka bashi na dukkan watanni. Idan ya ce buhu 2 ne zai ce da shi a iyalinsa, buhun shinkafa ɗaya, buhun gero ɗaya, buhun masara ɗaya, ma'ana magana ce ta 10,000 ko 11,000 ko nawa makamancin haka. Ka ɗauki wannan ka bashi, shikenan fa sai wani watan. Ma'ana a wata, a shekara gaba ɗaya 120,000 gaba ɗaya, har yanzu bai kai rabin kuɗin da ka kashe wajen tafiya umara ba.
Na'am.
In wannan abin da zai ciyar da shi, zai samu ƙwazo, zai samu himma, kuma za a rage yaran da suke bara kuma su tsaya su yi karatu. A'a, suna kwana a ƙofar gidajen mutane, suna kwana a kan titi, sai wani kango mai arha da yake kusa da su ka ce ka bai wa malamin. A'a, sai wani kango da yake kusa da su sai ka yi ɗakuna a ciki, ka fitar da ban ɗakuna daban-daban, na kewaya daban, na wanka daban. Almajiran nan su daina fitsari a titi, su daina bayan gida a titi, su daina kaza, a zo a sa su a ciki. Gwamnati kuma yi tsari, duk makarantar da take da almajirai 50, take da almajirai 60, duk tsangaye da take da mutum 100, ga irin taimakon da gwamnati za ta rinka bashi.
Na'am.
Saboda a rage bara, a rage kaza, a rage kaza, an taimaka ɗaliban, an taimaka almajiran. Amma duk waɗannan kuɗin fa gaba ɗaya sai a je a biya wa malamin duba shi kaɗai.
Subhanallah.
Ko a sai masa mota, ko a sai masa kaza, ko a sai masa sayanu ya yanka, ko a yi wani abu da sauransu na shirme waɗanda ba su da wani amfani. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, buƙatar ka ba za ta biya ba. In kaga ta biya, dan kankanin lokaci ne. Kuma Allah ya yi ne bisa ga ka'idar liyabluwakum, dan ya jarrabe ku. Amma lokacin da zaka ji takeici, lokacin da zaka yi nadama, lokaci kuma ya riga ya kure a lokacin. Saboda haka nasarar dan adam shine ya tuba tun kafin lokaci ya kure masa.
Na'am.
Sannan mu ji tausayin mutane, jin tausayin bayan Allah ɗin nan. Manzon Allah ce kowace hanta, dukkan dabba ma'abuciyar hanta tana buƙatar rahamar ka kai dan adam. Kuma dukkan dabbar da take da hanta, ka ciyar da ita ko ka shayar da ita, kana da lada a wajen Ubangiji. Dabba fa, da kaza da zakara da dukkan dabbobi, ballantana bil adam din karan kansa. To a yau bil adam muke tursasawa dan adam, mu wulaƙanta shi, mu tursasa shi, mu cinye haƙƙinsa, mu sace dukiyarsa, sannan ko mu ce muna so mu je game da Allah ran tashin kiyama, sannan wai mu je umara, mu je muna wani dawafi, labbaik Allahumma labbaik. Kana cewa labbaik Allahumma labbaik, malaika na cewa la labbaik wa la sa'daik. Haka hadisi yake karara, wanda duk ya je da dukiyar da take ta haram zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai turo mala'ika la labbaik wa la sa'daik, a ce da shi zaduka haram, guzurin da ka zo da shi na haram ne, irji'i ma'azuran gairu ma'azur, ko ma kana mai ɗauke da kayan laifi ba lada ba.